أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Manya-manyan shehunai da khalifofi, musamman khalifan Shehu Jafaru, Sheikh Tijjani, da ɗan uwansa Sheikh Munir, da sauran khalifofi da suke wannan wuri, da sharifai da halifofi na garuruwa daban-daban, shugaban zakirai na ƙasa da gasunan dai sun Sheikh Aminu. Kada in fara kiran suna ban kira wani ban yi laifi, amma dai kowa da kowa na kira shi da sunan shi da matsayinsa da shaksiyarsa, maza da mata, manya da yara, duk da ke ba yara a taron Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, an ce ni dan tsokaci ko magana kaɗan, duk da yake ranar farko Sheikh Munir ya nemi in ɗan yi magana kuma na yi magana, sai dai kuma da yake watakila wanda suke wancan karon yau ba sa, wancan ranar ba sa nan, su wanda suke nan yau kuma daban ne. Ya ce ya kamata in ƙara tashi in isar da sako na khalifanmu, khalifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wato Shehu Ibrahim. Allah ya taimake shi, Allah ya kiyaye shi. To, a wancan lokacin na fara magana gajera ce saboda MC ya matsa, bai isar da saƙon yadda ya kamata ba, amma dai kamar yadda na faɗa cewa wanda suke rannan ba su ne yawa ba, saboda haka an maimaita ba laifi ba ne. To, na farko dai shi khalifa, kamar yadda na faɗa rannan, yana isar da godiyarsa a maimakon kansa da 'yan uwansa da zawiyan shehi da muridan shehi gabaki ɗaya da masoya shehi. Yana godiya ga dukkan waɗanda suka halarci jana'izar Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, kuma yana isar da godiya ga dukkan wanda suka je ta'aziyya, kuma yana isar da godiya ga waɗanda ba samu zuwa ta'aziyya ba, wanda duk muna da cikakken labari yadda aka tsaya a zawiyoyi da masallatai da makaranti a garuruwa daban-daban. Waɗansu yi azumomi, waɗansu sun yi saukoki, waɗansu sun yi azkarai daban-daban, suratu Yasin ba iyaka, duk an aika. Waɗansu kuma sun yi ba su ma so a sani ba, Allah da suka yi domin sa ya sani. Duk ya ce a isar da godiyarsa gare su waɗannan mutane gaba ɗaya, kuma a isar mana da ta'aziyya, mu isar da ta'aziyya wa juna gaba ɗaya, saboda rashin Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi ba rashin iyalansa ne ko 'ya'yansa ko almajiransa ko mutanen Bauchi ba, ko 'yan Tijjaniya ko musulmi ko 'yan Najeriya kadai ba. A rasuwa ce ta duk duniya, sai dai wanda bai san abin da yake yi ba shine bai san amfani Shehu Dahiru Bauchi ba. Saboda kafirai, astagfirullah, wato waɗanda ba musulmi ba da dama sun je ta'aziyya, sun yi maganganu masu fisgan hankali, har waɗansu su suna kuka, wanda yake nuna cewa kenan ba musulmai kai aka yi rashi ba. To, abin da wajen ƙara jawo hankali, shi khalifa ya ce a gaya wannan taro, a gaya wannan taro da babban murya, a isarwa duniya cewa ya miƙa hannu na wato na sulhu da kowa, kowane musulmi, kowane batijjane, kowane ɗan faila, ya miƙa hannu na sulhu da shi. Sulhu ba don an yi faɗa ba, ba don an yi saɓani ba, a'a, na jaddada alkawari, na jaddada alkawari tsakanin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi da dukkan wani batijjane, da dukkan wani ɗan faila, da dukkan wani musulmi, da dukkan wani ɗan Najeriya. Ya miƙa hannu na sulhu na neman zaman lafiya da shi, saboda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi bai taɓa faɗa da kowa ba, bai da abokin faɗa, bai da abokin gaba. Kuma Ya ce a gaya mana Shehu Ɗahiru Bauchi bai koya mutane almajiransa fara da wurinsu mutane ba, ya koya musu ne runguman kowa da kowa, baya zaɓe na gidan da zai je, zawiyar da zai je, garin da zai je, irin mutanen da zai mu'amala da su. Yana mu'amala da kowa da kowa. Minista na wasanni Dalung, Barista Dalung, duk azumin duniya zai zo, za su sha ruwa tare da shehi, a kwano ɗaya suke cin abinci. Shi ma ya faɗa da ya zo ta'aziyya. To saboda haka ya ga Shehu Tijjani ya gaya mana, Shehu Ɗahiru Bauchi ya ce Shehu Tijjani yana da mutum shida, saboda haka kada ka yadda ka yi faɗa da su, duka jama'an Shehu Tijjani yana son kayansa. A cikinsu akwai malamai, akwai jahilai, sannan akwai manya masu hankali, akwai yara masu yaranta, sannan akwai masu hankali, cikakken hankali, akwai kuma manya baba ba su da hankali. Saboda haka wannan mutum shida ya ce dukansu yana son su, kayansa ne. In ka taɓa ɗaya daga cikinsu, in ka raina ɗaya daga cikinsu, to ka raina Shehu Tijjani. Saboda haka kai malami, idan wanda ba malami ba, wanda bai yi karatu ba, ya maka jahilci, to ka yafe masa saboda Shehu Tijjani. Kai babba, idan wanda bai san me Tijjaniya ba, saboda yaranta ko sabon shiga a cikin Tijjaniya, to ka masa afuwa saboda Shehu Tijjani. Kamar yadda yaran ka suke maka laifi kullum, baka koran su daga gida, ko ka doke su ne, zaka kwana, zaka aje su a gida su kwana, zaka ciyar da su, zaka musu komai, ko da sun maka laifi, saboda ka san yaranta ne. To kai babba kai masa uzuri na wannan yaranta din, ba don shi ba, saboda Shehu Tijjani, saboda Shehu Tijjani. Saboda haka kai kuma mai hankali, idan wani ya maka wauta ko rashin hankali, to ka bar shi, ba don shi ba, saboda Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, saboda mai gidanku gabaki ɗaya. To Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya taimaki wannan taro. Muna ƙara jan hankali na haɗin kai da dunkulewa, haɗewa wuri ɗaya. Wallahi tallahi, idan mu dunkule mun haɗe wuri ɗaya ba, to wallahi ba za mu taɓa jin daɗi ba. Kuma waɗansu waɗanda ba Tijjanawa ba, waɗansu 'yan duniya za su yi ta wasa da mu, su yi ta biyan bukatarsu, za a yi ta rarraba mu, wannan ya ja can, wannan ya ja can, wannan ya ja can, su kuma ba Tijjaniya ce a gabansu ba. Saboda haka mun sani mu dunkule mu zama jama'a ɗaya. Jana'izar Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ta isa ta nuna mana ƙarfin musulunci da ƙarfin Tijjaniya da ƙarfin 'yan faila, almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Saboda haka abun alfahari ne ga dukkan batijjare a ce an tare irin wannan jama'a, a ce an tare irin wannan jama'a, a ce jama'a nan ta mutum ɗaya ce, ta Shehu Ibrahim ce radiyallahu anhu. To saboda haka mu dunkule, mu so juna, mu rungumi juna. Kowane Bafulatani yana alfahari a ce Shehu Ɗahiru Bauchi Bafulatani ne ɗan uwansa. Kowane Bahaushe yana alfahari da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, cewa Shehu Ɗahiru Bauchi da Hausa ya isar da sakonnin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa har ba barbare ba yana alfahari da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, yana da barbarci har ya masa yawa, har yana neman mai siya ba ya sayar masa. Kowane musulmi yana alfahari da Shehu Ɗahiru Bauchi. Kowa ya san amfanin da ya yi wa musulunci. Ba abun da zai taso na musulunci Shehu Ɗahiru Bauchi bai yi magana ba, balle kuwa ce an taɓa Tijjana, balle an taɓa almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Saboda haka ƙasa ma ta yi alfahari da shi. Ƙasa ma da ta ce ba ruwanta da addini ta yi alfahari da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Shugaban ƙasa ya tura mataimakin shugaban ƙasa an yi raiza da shi, amma daga baya bai haƙura ba, ya ga hakan bai isa ba, ya je da kansa, ya je ya yi ta'aziyya, kuma ya sa sunan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, ya sa wata jami'a sunansa.
Saboda mai ƙasa ma ta alfahari da shi. To Allah muna kira Tijjana mu dunkule, mu haɗe wuri ɗaya, kada mu yadda waɗansu su yi wasa da mu, waɗansu masu biyan buƙata ko daga Turai, daga waje, ko kuma daga cikin ƙasa, saboda biyan buƙatar su tasu ta kansu. Allah ya taimake mu, Allah sa yi wannan taro lafiya. Manya-manyan bakin mu, Allah ya kawo mana su lafiya. Halifan Shehu Ibrahim, Halifa Mutafaila, Allah ya kawo shi lafiya. Shi Halifa Shehu Ibrahim ya tafi, zai je taho da shi, shi yasa ba gan shi a wannan makon shehun ba. Insha Allah muna sa ran so su ko zuwa dare ko gobe da safe. Allah kawo da su lafiya, Allah sa yi taro lafiya, Allah bai da kowa gidansa lafiya, Allah bai mai ta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.